وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Muna taya al'ummar musulmi murna kasancewa mu a cikin wannan wata na Ramadana mai albarka. Kamar yadda ya gabata, muna magana ne dangane da sulhun da ya gudana tsakanin Imam Hassan alaihi salam da kuma Muawiya. A wancan zama din mun yi magana dangane da wato yanayi da Imam Hassan alaihi salam ya kasance, wanda hakan ba zai taimaka mashi ne ya iya fuskantar rundunar Muawiya ba. Insha Allah a wannan zama din za mu dora da yin ƙarin haske akan wasu al'amura da ya kamata al'umma su sani. Wato abu na farko shine wannan sulhu ɗin da aka yi shi, sawa'un matsayar da Ahlul Bait alaihi salam suke da ita dangane da Bani Umayya, to wannan matsayar dai ita ce kafin sulhu da bayan sulhu. Saboda su a Ahlul Bait alaihi salam ba wai suna da wata maslaha ba ne da kila da wannan sulhun in aka yi shi ta samu, to shikenan sai ya zama da cewa buƙatar su ta biya, sai su koma su kwanta. Ba haka ba ne. Wato ainihin matsala ce tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin kuma wuta da aljanna, tsakanin daidai da ba daidai ba. Saboda haka su Ahlul Bait alaihi salam suna kiyaye shari'a ne. Kuma za mu fahimci wannan ƙadiyya din kamar yadda ya zo a cikin littafin Almanaqib na Ibn Shahr al-Ashubi, juz'i na 4, shafi na 38, cewa lokacin da Marwan bin al-Hakam ya zo neman auren Ummu Kulthum yar Abdullahi bin Ja'far al-Tayyar, wato bin Ja'far bin Abi Talib kenan, wacce take ya ce ga Sayyida Zainab alaiha salam, yar Sayyida Zahra, yar Imam Ali alaihi salam. Lokacin da Marwan bin al-Hakam ya zo neman aurenta, to sai Imam Hussein alaihi salam yake ce mashi, wato yake fada a gaban waɗanda suke halarci a wannan waje din cewa wato wannan abin da kuke so ku yi, kamar kuna ƙoƙari ne in kuka yi auren ya zama kun sasanta tsakanin wato Bani Hashim da Bani Umayya. Wato shi Marwan bin al-Hakam ya zo neman auren Ummu Kulthum ne, yar Sayyida Zainab, domin a aura mai Yazid dan Muawiya. Sai Imam Hassan, Imam Hussein alaihi salam yake cewa to abin da tsatso ya gaza yi, to wani sababi ba zai sa wannan abin ya yiwu ba. Wato idan har tsatson ku bai sa kun zama mutanen kirki masu gaskiya ba, bai sa kun zama masu daraja kuma waɗanda za su zama a cikin zukatan mumine su samu soyayya ba, to dan kun auri Ummu Kulthum wannan ba zai ba ku wannan damar ba. Saboda haka wannan za mu fahimci cewa matsayin dai da Ahlul Bait suke da ita kafin sulhun, to har bayan sulhun ma dai nafsin ta ce, wato ita ce cewa ko da ma dai menene, to matsayin mu dai tana nan, ko ma mun ba ku aure, balle ma wannan auren bai kasance ya yiwu ba. Haka nan kuma za mu fahimci wannan daga maganar Imam Ali alaihi salam da yake faɗi cewa wanda suka gabace da suka jibinci al'amari kafin ni, wato sun caccanza al'amura ta yadda ni kuma da zan zo in ce zan dawo da wa'annan al'amura din a yacce suke, to mutane ma tana iya ba za su fahimci wannan al'amari din ba, sai ya kasance sun kalubalance ni. Wato su Ahlul Bait alaihi salam suna ƙoƙarin su dawo da shari'a ne, su mai da al'amari yadda yake a daidai. Wannan magana din kuma kamar yadda ruwaya din take a larabcinta ta zo a cikin littafin Alkafi na Muhammad bin Yaqub al-Kulaini, juz'i na 8, shafi na 59. Saboda haka kenan abinda muke so mutane su fahimta, matsayin dai da Ahlul Bait alaihi salam suke da ita kafin sulhun, to har bayan sulhun ma dai ita ce, ba wani abu ba ne ya canza kamar yadda kila mutane suke tunani ko kuma ake nuna mutane cewa kamar Imam Hassan yanzu ya koma bayan Muawiya ko ana tare ne, ba haka ba ne. Sannan abu na gaba shine an yi ƙoƙari da yawa domin ya zama an kashe Imam Hassan alaihi salam. Ɗaya daga cikin wannan ƙoƙari ɗin shine Muawiya ya sanya wasu mutane, daga cikinsu akwai Amr bin al-Huraith da kuma Ash'ath bin al-Qais, wanda shi wannan al-Ash'ath bin Qais ɗin, wanda shi Ja'ada ita ce matar Imam Hassan, wacce ita ce ta sa mai guba, shi ma kuma siriki ne na Imam Hassan, amma kuma yana bayan Muawiya. Akwai kuma Hijar bin Abjar da Shabath bin Rabi'i, wanda wayannan kuma wasunsu ma sun halarci Yaƙin da aka yi a Karbala na kashe Imam Hussein alaihi salam. Waɗannan mutane ɗin, Muawiya ya masa alƙawarin cewa idan suka kashe Imam Hassan alaihi salam ko suka taimaka, ma'ana ta hanyar daidai yadda za su yi, ko su ko su sa wasu, to zai ba su dinari 100,000, sannan kuma zai ba su wani sashi na rundunar shi, sannan kuma zai aura mashi wato wasu daga cikin ɗaya daga cikin 'ya'yan shi. Lokacin da wannan labari din ya zo wajen Imam Hassan alaihi salam, sai ya kasance Imam Hassan hatta tsakankanin mutanen shi, saboda rashin amana da yadda aka siye su, ya kasance ko sallah zai fito he ya sa silke a cikin jikin shi, sannan ya dora wata riga a sama. Akwai lokacin da yana sallah wani ya harbo shi da kibiya, he ya kasance kibiyar bata huda ba saboda wannan sulken da Imam Hassan alaihi salam ya kasance yana yawo da shi. Wannan muhawala ta farko kenan, wato yunkuri na farko na ganin an kashe Imam Hassan alaihi salam. To a banda wannan ma, akwai lokacin da Imam Hassan yana sallah wasu suka zo suka fisge wannan lullubin da yake a tare da shi. Da Imam Hassan alaihi salam ya fahimci yanayi din, ya ce a kawo mashi dokin shi. Da aka kawo dokin shi, wani ya ɗauki wuka ya caka ma Imam Hassan alaihi salam akan cinye shi, wanda Imam Hassan ya da ya ta jinyan wannan, kuma shi ma dai duk dai tsakankanin mabiya Imam Hassan alaihi salam. Saboda haka da wannan za mu fahimci cewa dai wannan yanayi din ba zai taimaki Imam Hassan alaihi salam ne ya zama yayi wannan yaƙi din ba. To kamar yadda muka sani dai, suna nasu makirci din, Allah yana maida musu sakamakon wannan makirci din. Da Imam Hassan alaihi salam ya fahimci haka, to sai ya sanya sharuɗa domin yin wannan sulhu din. Ya sanya sharuɗa. Waɗannan sharuɗa din, Imam Hassan alaihi salam ya sanya waɗannan sharuɗan ne domin ya kiyaye Shi'a daga makircin Muawiya. Abu na biyu kuma shine domin idan Muawiya bai cika wayannan sharuɗa ɗin ba, mutane su fahimci cewa Muawiya dama ba addini ba ne gaban shi ba, kuma alƙawari ba ne a gaban shi ba, kuma kiyaye alƙawari ba ne a gaban shi ba, mumini ba ne. Saboda haka sai Imam Hassan alaihi salam ya sanya sulhu, wato sharuɗa na sulhu tsakankanin shi da Muawiya. Sharaɗi na farko shine cewa Muawiya ba zai yi alƙawarin wannan kalifancin ba ga wani, wato abinda ma zai faru shine kalifancin zai dawo ne zuwa ga Imam Hassan alaihi salam bayan Muawiya din. Idan kuma ba shi ko kuma bayan Imam Hassan din kenan, to Imam Husaini alaihi salam. Wannan shine sharadi na farko. Sharadi na biyu kuma shine cewa dukkanin 'yan Shi'a waɗanda suke magoya baya ko mabiya na Ahlul Bait alaihi salam, to za su zama cikin aminci, musamman ma sahabban Amirul Mu'minin alaihi salam. Wanda kuma kamar yadda muka sani, Muawiya bai cika wannan sharuɗan ba, ya ringa kama sahabban Imam Ali alaihi salam da ma Shi'a yana kakkashewa. Sannan sharaɗi na uku shine cewa Muawiya zai bar zagin Imam Ali. Shi ma wannan sharaɗin bai cika shi ba. Abinda ma ya faru shine sai aka sunnanta zagin Imam Ali alaihi salam akan membarori tsawon shekara sama da 80 ana zagin Imam Ali alaihi salam akan mimbari. Har ya kasance ma da mutum zai hawa ya sauko bai zagin ba, za a ce maliman kamanta, wato kamanta da wata sunna daga cikin sunnoni. Wato waɗannan dai su ne abubuwa ɗin da suka kasance da kuma yanayi da ya kasance a zamanin Imam Hassan alaihi salam. Sannan shi da kanshi Imam Hassan alaihi salam ya fahimci cewa Muawiya abin da yake so shine bayan ya rarraba kai, ya sa 'yan leƙen asiri, ya siya wasu mutane, to so yake wasu daga cikin magoya bayan Imam Hassan alaihi salam ya zama su ne suka kashe shi. Idan suka kashe shi, wannan kuma abin da muka ambata ne yunkurin da suka yi na harbin shi da kibiya da kuma soka mai wuka da sauran makamantan wannan, za mu fahimci hakan, wanda Muawiya ne ya sa wannan. Cewa to idan suka kashe shi, to he Muawiya idan ya zama makoki, he ya ce ai ba shi ya kashe shi ba, ko ba haka ba, ai ba shi ya kashe shi ba. Abinda ma ya faru shi yanzu zai je ya ɗauki fansan waɗanda, wato ya ɗauki fansan jinin Imam Hassan alaihi salam akan waɗanda suka kashe shi. Waɗanda kuma suka kashe shi ana ganin su cikin 'yan Shi'a ne. Idan ya zama haka din, to sai ya zama da cewa duk ya biya kashe 'yan Shi'a da sunan yana ɗaukar fansa. Shi kuma Imam Hassan alaihi salam ya fahimci wannan makirci din. Saboda haka shi ma wannan yana daga cikin abin da ya sa dai ya ga sulhun shi yafi da kuma yin shiru akan wasu al'amura din. Duk da Imam Hassan ba wai yayi shiru ba ne, ya ce yin hudubobi da yin bayani da ruwayoyi waɗanda suka yi nuni akan matsayin Imam Hassan alaihi salam. Kamar yadda muka sani, Imam Hassan alaihi salam imami ne wanda yake ma'asumi, ko ba haka ba, ya san yanayoyin da ya kamata a yaƙi, yana da hikima da basira da kuma sanayya akan wannan, wanda hatta ma waɗanda suke kallon shi ba imami ba, ba za su yi inkarin yana da wannan ɗin ba. Saboda haka shi ya san yanayi ɗin, ko ba haka ba. Kamar irin abin da yake faruwa ne a ƙasarmu Najeriya na kidnapping da ake yi Da kuma kashe mutane da 'yan ta'adda da sauransu. Amma kuma duk da haka za mu ga cewa gwamnati na da ƙarfin soja da iko da komai, amma kuma sai ta ce a zo a yi sulhu, ko ba haka ba? Tana iya yiwa to kenan su ma kila wata maslaha ne. To balle kuma Imam Hassan alaihi salam, wanda a wannan lokacin ba shi da komai, ba shi da kowa wanda zai iya tunkarar wannan ƙarfi din da Muawiya yake da shi, kuma shahadan shi a wannan lokacin ba munasib ba ne, wato bai yi daidai ba. Zai zama da cewa bayan shahadantar da shi, to za a ne duk aka shahadantar kuma da 'yan Shi'a din, wanda shi kuma ya fahimci wannan hikima din. Kuma wannan bayani din malamai sun yi ishara zuwa ga wannan al'amari din na hangen nesa da Imam Hassan alaihi salam ya yi da sauransu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amshi ayyukanmu, ya kuma yi mana gafara a cikin wannan wata, ya kuma nuna mana tafarki na shari'a, wato tafarkin manzo da iyalan gidansa, bi haƙƙi Muhammadin wa alihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حتى الفجر. أشكر الله، أصلي وأدعي، وأدعو الله أن يغفر لي، وأدعو أن يتقبل عملي، وأدعو ربي أن يدخلني جنة الخلد أنا وأحبابي.